حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد. مال إبراهيم، بسم الله.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام أبو مروان عبيد الله بن يحيى رحمه الله: حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي أن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت: كنت نائمة إلى جنب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ففقدته من الليل، فلمسته بيدي، ووضعت يدي على قدميه وهو ساجد يقول: أعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك، لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك.
طيب. قال الإمام رحمه الله تعالى: وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد. يحيى بن سعيد ابن قيس ابن عمرو القطان، أبو سعيد الأنصاري النجاري المدني، ثقاني سبت من رجال الجماعة، يا رسول 144. عن محمد بن إبراهيم بن الحارث وهو ابن خالد التيمي أبو عبد الله المدني، ما يفيس حفصة بنت أبي يحيى وهو قرشي النسب. أصلا نسب ستنا تكيا زوا تيم ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر، kamar yadda muka sani kuma nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma tana kaiwa zuwa ga Murra. Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay. Kaga Kilab da Taym duka ƴaƴan Murra ne. Sai na Abubakar shi ma ɗan murji kan Murra ne ta hanyar Sa'ad ibn Murra, shi kuma ibn Kilab. Alhatu ibn Ubaidillah shi ma Murri ne, shi ma Taimi ne, shi ma jikan Murratu ne ibn Ka'ab. Haka dai nasabar su take tattaruwa daga ta haɗu da juna. Siƙatun ne, sai dai yana da hadisai wanda yake ya kaɗaita daga rawaito su ake ce musu afrad. Amma al-rajihu fihi min aqwal al-ulama'i annahu thiqa, kama yadda Yahya ibn Ma'in wathaqahu wa wathaqahu Abu Hatim ar-Razi wathaqahu Ahmad wa An-Nasa'i wa Ibn Hibban, wa qala adh-Dhahabi anhu fil Kashif wathaquhu. Sai dai Ahmad ya ce yarwul manakir, shi yasa Ibn Hajar a cikin Taqrib ya lakhasa maganganun malamai akan sa yake cewa thiqatul lahu afrad. Wa huwa tabi'iyyun an ummil mu'minina Aisha radhiyallahu anha, siddiqatu bint as-siddiq, imra'atu rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ibn Abdul Barr Allah ya ji kansa da rama yake cewa a cikin Tamhid, wanda duk suka rawaito Muwatta ta Imam Malik bisu yi saɓani wajen cewa wannan hadisin mursal ba ne, wa huwa musnadun min hadith al-A'raj an Abi Hurairah an Aisha radiyallahu anha, kuma ya zo hadisin Urwatu an Aisha ta hanyoyi ingantattu. Wannan hadisin yana da illa a cikin ruwayar Imam Malik ta Muwatta, amma Imam Malik ittala ala al-illa wa Arafa annaha la tadir, ya san cewa illar ba ta cutarwa, shi yasa ya koro shi a cikin al-Muwatta. Ma in ka koma hadisin za ka ga rawahu akhrajahu Muslim wa Ibn Majah, ay akhrajahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah, ko kace Muslim wa ashabu sunan al-arba'a wa rawahu Ahmad. Dan haka hadisi ne sahihi, wa in kana isnaduhu fil Muwatta fihi ma fihi, sai zama akwai inqita'i kenan a cikin isnadin nasa na tsakanin Muhammad bin Ibrahim da ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare su. Anna Aisha ta ummul mu'minin radiyallahu anha qalat Kuntu na'imatan ila jambi Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam fa faqadtuhu. Aisha tace na kasance ina bacci a gefen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ila jambi bi ma'ana ina gefe yana gefe, kamar yadda aka sani al'adance haka ma'aurata suke kwanciya. To tace sai na neme shi na rasa. An ce faqadtuhu bi ma'ana talabtuhu wa lam ajidhu, tafaqadtuhu bi ma'ana iltafattu ilayhi abhathu anhu, wa tafaqqada at-tayra faqala ma li, wa fi qira'a ma liya ko la ara al-hudhuda. Akwai qira'a mali ne? Akwai qira'a mali ne, sai dai tana cikin makhtulifa fihi ko akwai ya'un ta idafa guda 212 duk an yi saɓani a kansu, guda 500 da wani abu kuma duka an ittifaki akan yi musu haraka iri ɗaya, yayin da kuma wasu su ma an-nuzurul yasir fiha khilaf. To mali la ara al-hudhuda inda nafi' wa ghairihi, mali la ara al-hudhuda ita ce qira'ar jumhur. To fa faqadtuhu min al-layl falamastuhu bi yadi fa wada'tu yadi ala qadamayhi. To tana dudduba shi sai ta shafo shi da hannunta, ta shafo kafarsa, hannunta ya dora hannun ta dora hannunta akan kafarsa, ba ma ta san cewa kafarsa bace. Wa huwa sajidun sallallahu alaihi wasallam, a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sujada. Faris, Su'ud, ku koma ku samu waje ku zauna. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sujada, bata san ta taba shi ba. Wa yaqulu, sai ta ji manzon Allah yana addu'a yana cewa a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa bika mink la uhsi thana'an alayk anta kama asnaita ala nafsi. Tace a'udhu bi ridaka, ai a wata ruwaya kuma Allahumma inni a'udhu bi ridaka, ya Ubangiji gani nan na biyo bayan yardarka, na tasa ta a gaba, ina haɗa ka da ita wannan yardar wacce idan mutum ya same ta ba shi ba fushinka. To Allah, na biyo bayan yardar taka ta katange ni daga fushinka. Ai ka yassare mu in yi abin da zai yardar da kai ka so ka ji daɗi, ka hana ni yin abin da zai fusatar da kai. Domin sababin da zai sa Allah ya fushi da mutum shine mutum ya zakewa abubuwan da Allah baya so. Allah yana fushi kuma Allah yana yarda. Wannan sifat ne fi'iliya na Ubangiji wanda tabbatarwa da Ubangiji su wajibi ne, ibada ce kamar yadda ya tabbatarwa da kansa. Sannan kuma kore su laifi ne da kuskure, baya halatta a canja su da wani abu daban, saboda babu dalilin da zai hana a tabbatarwa da Allah su. Amma za a tabbatarwa da Allah su ne a irin sifar da Allah yake a kai, wacce mu ba mu santa ba, ba a gaya mana ita ba. Sai mu tsaya a iya tabbatarwa, amma mu fawwala wa Allah sanin kaifiyar yadda sifar take. A'udhu bi ridaka min sakhatik, Allah na shigo wurinka ta hanyar yardarka, na san ka san na san kana da sifa ta yarda. To Allah kuma na san kana da karamcin da tunda ka san na san kana da ita, ba za ka gaza yarda da ni ba. Ka katange ni daga yin fushi, daga fushi da ni. In Allah ya fushi da kai sai ya hana ka zabura ka bauta masa. Domin da yawa daga cikin waɗanda ba sa bauta wa Allah, Allah ne ya fushi da su, baya son su kusance shi. Munafikai Allah sai ya hana su su fita yaƙin Tabuka, saboda Allah ya yi alkawarin wanda duk ya je yaƙin Tabuka Allah ya yarda da shi. In ma yana da kuskure da laifi Allah ya karɓi tubansa. Laqad taba Allahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu. Iya alladhina tabauhu aka ce fi sa'atil usrati Min ba'di ma kada yazigu, min ba'di ma kada tazigu, qira'atan, qulubu kathirin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. To munafikai ba su je yaƙin ba. Sai Allah ya ce, Allah subhanahu wataala sai yake cewa walau aradul khuruja la a'addu lahu 'uddatan walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila iq'udu ma'al qa'idin law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wa la awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum. Allah subhanahu wataala yake cewa wala yahlifunna billahi law istata'na la kharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadib. An da za su ringa rantsewa cewa da dama da mun fita tare da ku. Wancan wallahu alimun bizalimin ne ko? Eh, amma wancan din wata ayar na ɗauko da yawa, na ga Malam Ibrahim kaman ya girgiza kai, ina sanan ne na kakkawa. Wato za su yi ta rantsuwa da sun sami iko da sun fita, amma sabbatahum, Allah ne ya hana su fitan. Wa qila qudu ma'al qa'idin. To kaga da Allah ya yi fushi da su sai ya hana musu wannan. An Allah ya yi fushi da kai sai ka tashi buƙata ta zo maka ka kasa yin addu'a, ka ƙi yin addu'a. Saboda in dai kai Allah zai karɓi addu'ar. To Allah ya fushi da kai kuma sai ya hana maka ikon yin addu'a. In Allah ya fushi da kai sai ya zama duk abin da ka taɓa ya ƙi yin albarka. In kasuwanci kake sai ka kasa ganin buɗi. In asara ta taho sai a bakka ka tafi ka gaba gaɗi ka je ka samu asara. Amma wallahi in kana cikin yarda Allah, sai Allah ya yassare maka ta hanyoyi na ɗabi'a da aka sani. Misali sai ka samu malamai masu tsoron Allah, masu addini, masu jajircewa, masu lokaci da dama, sai su sanar da kai Allah, sai ka san Allah. Kuma sai Allah ya baka himmar duk abin da aka sanar da kai sai ka ɗauka ka yi aiki da shi. Sai kuma Allah sai ya sanar da kai wannan ta hanyar ɗabi'a da aka sani. To kuma sai Allah ya zaɓo ɗansu hanyoyi na karamci sai ya karrama ka da su, sai i dinga ganawa da kai ta wasu hanyoyin da ba kowa ake gana da shi ta irin wannan hanyar ba. Wata ran kawai sai Allah ya sa maka fargaba akan wani abu, kawai sai ka ƙi, da ka yi kuma da ka samu matsala. Wata ran kawai sai Allah ya sa maka ɗokin ya kamata lalle a yi kaza, ai ta ƙoƙarin a karkatar da kai gabarin abin ka nace, amma dai an sa maka ilhamar cewa ka yi, sai kuma ka yi dama abin dama akwai shi a shari'a. Ba ina nufin abin da sufaye suke cewa a riya maka abin da asali babu shi ba, a'a, abin da dama akwai shi a shari'a. Kamar misali aure ne, sai kawai ka tashi ka ga kai dai kana so za ka yi ko za ka haɗa tsakanin wane da wance ko wance da wane. Mutane su ta ce maka a'a, amma ka nace saboda kai kawai zuciyarka ta baka akwai alheri a cikin yin abu, kuma sai a yin a samu alheri. Kaga matsana wasilar tabbatar da abin da Allah ya yarda da shi, abin da Allah ya yarda da shi shine auren. Kai kuma sai Allah ya maka ilhama sai kaga an yi, sai a ce oh, wane yadda ka san an buɗe masa gaibi ya gani, ashe al'amuran na haka zai kasance. A'a, in kai ɗan kasuwa ne, wata harka ce kawai sai Allah ya sa maka, ya buɗa maka a cikin, ya haskaka ƙirjinka, ka samu yaƙinin cewa wannan harka an yi ta akwai alkhairi a cikinta. Wasu su ta kakkaucewa harkar duk a buɗa maka ka je ka yi ka samu alheri mai tarin yawa saboda kana cikin yarda Allah. To da ka ce a'udhu bi ridaka min sakhatika, Allah na biyo bayan yardarka, kamar ita ce abin hawan da na taho da shi wurinka, ya kawo ni wurinka, saboda ya halatta ka yi tawassuli, ka yi fadanci zuwa ga Ubangiji ta hanyar sifofinsa, ya tsare ka daga wata sifar tasa, ita ce fushinsa. Wa bi mu'afatika, sannan ya Ubangiji na biyo bayan sifarka ta warkar da bayi, da ƙyale su a cikin lafiyarsu baka jarrabe su ba, da tsame su daga cikin damuwa, da fitar da su salin alin ba tare da sun samu damuwa ba. Wannan duk aikin waye? Aikin Allah ne ko? Shine al-mu'afat. Al-mu'afat a baka lafiyar jiki, al-mu'afat a baka lafiyar hankali, al-mu'afat a fitar da kai daga cikin sahun waɗanda za su shiga garari da matsala, al-mu'afat a karkatar da kai ga barin fadawa cikin asara ko.
Ko ta dukiya, ko ta lokaci, ko ta kowace iri ce. Min uqubatika, to Allah na hasko wannan sifar taka, na shigo maka ta wannan sifar taka domin ka raba ni da uqubarka. Domin wani in Allah ya tashi masa uquba sai ya jarrabe shi da rashin lafiya. Wani gaba ɗaya sai Allah ya jarrabe shi da high cholesterol, wanda ba zai iya cin nama ba, ba zai iya cin kayan daɗi ba. A wannan ita ma uquba ce. Wani ko kaga har ya mutu bai taɓa yin wata rashin lafiya ba, kuma gabzar daɗinsa yake har ya koma ga Allah. Ran da zai mutu ma yadda ya ci daɗi sosai. Kaga shi wannan an bashi mu'afat kenan ko? Amma nan ba kuma sababi ne da zaka ce to kai kuma bar kai ta cin abin daɗi. A in likita ya ce maka ko in ka hango cewa an yi kaza ana kaza, ka kauce musu, ka gudu daga kaddara, dan ka gudu daga kaddara zuwa ga kaddara. Kar ka je ka ce wai a'a ai mu'afat ne. In Allah dai ya so, sai Allah maɗaukakin sarki ya raba ka da wannan tsoron da wannan damuwas. Akwai wanda yake yana da abubuwa da yawa da yake so ya yi, wanda suka shafi rayuwarsa, suka shafi rayuwar iyalinsa, suka shafi lafiyarsa ko lafiyar iyalinsa, suka shafi ci gaban al'ummarsa ko community ɗinsa, suka shafi addininsa. Amma an tashi masa uquba sai a hana shi dama. Wani ba uquba ba ce? Ko dai a hana shi damar lafiya, yana ji yana kallo ƙarfinsa da lafiyarsa ba su iya bari yayi ba. Ko a hana shi dama ta kuɗi in abin dole sai da kuɗi. Don akwai wanda yana ji yana kallo tsakaninsa da ya ceto rayuwar iyalinsa ko shi kansa ko ‘yan uwansa, wataƙila wani kuɗi ne da ba su taka kara sun karya ba, amma gaba ɗaya saboda hukuma sai a toshe masa hanyoyin samunsu. Wataƙila yana kallo a kan idansa za su rasa rayuwar ko su rasa wata maslahar, amma ba yadda ya iya. Wannan zai iya zama jarabawa ta musamman, zai iya zama kuma uquba wanda aka yi musu saboda uqubar. Kai Allah ya raba ka da wannan uqubar. Na sha faɗa a wannan zamanin namu an samu mutumin da ya kutsa da sunan ilimi cikin mutuncin bayin Allah tun yana kan magabata na ƙwarai waɗanda suke shekarun mutuwarsu ya yi baya-baya. A hankali a hankali rashin rabo saboda taɓa bayan Allah da kallafawa kai akan sai ya ɓata su, sai aka yi ta buɗe masa ƙofofin ɓata, sai ya ta shiga har sai da ikai ga sahabban annabi sama ba a bakin komai suke a wajen sa, zai iya zagin su ya kwana lafiya. Wannan wallahi uba ce. Ana nan ana nan kuma sai ya tsallake ma, sai ya koma har mutuncin annabi sama yana taɓawa, wai shi kuma a tunaninsa ba taɓa mutunci yake so yayi ba. Sai i dinga tattara wa'insu abubuwa na ɓanna, shaiɗan yana ta ƙawata masa cewa aiki yake kyakkyawa. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, kuma wa'annan abubuwan sai suka zo suka halakar da shi, suka gadan masa kunyar duniya. Allah ya raba mu da kunyar duniya da lahira. Wannan uquba ce. Wataƙila da ya zauna da iya gurɓatacce aƙidarsa da yadda da ita, ya ci gaba da kiran waɗanda za su ga dama su bi shi, ya ƙyala bayan Allah kada ya shiga cikin huruminsu. Da wataƙila ko a karo na farko da ya fara taɓa sahabbai, yana yi yana kallon fuskokin mutane, yana ba ni ba Mu'awiya nake taɓawa ba, ɗan nasa nake taɓawa, shine taƙadari Yazid ibn Mu'awiya kenan. To yana taɓa Yazid ne a tunaninsa wani zai ji haushi. Ko da kwanan kana zagin Yazid, waye zai ji haushi? Shikenan in Yazid ya cancanci zagin da kai masa ran alkiyama, shikenan ka maimaita abin da ya cancanta. To wani burgewa kai kuma. An kuma Yazid bai cancanci zagin da kake masa ba, wannan kai da Allah da Yazidu, wannan mu duka bai dame ba. Ana nan ya faɗo kan Muawiya, ana nan ya faɗo kan Abu Sufyan, ana nan ana hakkan su Anas ibn Malik, ana nan hakkan su Aisha da Abdullahi dan Umar, ana nan ana nan gaba ɗaya ma sai zo yana ƙoƙarin sauke sunnar da kawo wani sabon addini, da ƙoƙarin cewa zai wa duniya wani aikin da ba a taɓa mata ba, zai yi tafsiri, zai yi kaza, zai kaza. Wannan abin da yayi a fassara ta ni da abin da nake hanguwa, wallahi uquba ce Allah ya masa, sai ta shiga lalaju fi tughyanihim ya'mahun. Shikenan sai shi sai dinga nutso a cikin batansa, yana tafa gafniya bai sani ba, har sai da ikai inda babu mafita ba yadda zai.
Kuma ya guntsa ba yadda zai iya furzawa. Kaga wannan ukuba ce Allah ya masa. To ka zo wanda Allah ya masa rangwame, ai ba shi kaɗai ne ke da aƙida irin tasa ba, amma wasu can da suka taƙaita iya aƙidar su, kaga ai ba a bijiro da su zuwa ga abin da aka bijiro da shi na kunya ba. To haka zalika a cikin uƙubar Ubangiji, in ya so sai ya hana wa mutum isa zuwa ga ƙofar da zai samu rahamar Allah. A cikin uƙubar da Ubangiji kan yi wa bawa, sai ya zanto yayi ta laifi kuma yayi ta samun dabaru na aikata laifin ba tare da wani abu ya firgita shi, ya samu barazana ko kuma ya yi wa kansa wa'azi ya tuba ba. To a cikin mu waye baya buƙatar mu'afat na Ubangiji? Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa babu wani abu da aka ba wa ɗan adam bayan imani da ya kai Allah ya masa rangwame bai sa shi a cikin waɗanda za su shiga cikin garari da matsala ba. Manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda duk ya wayi gari a cikin gidansa yana cikin aminci, kuma jikinsa lafiya lau, ba shi da wata damuwa, kuma yana da abin da zai ci a wannan yinin, to kaba an ba shi duniya ne gaba ɗayan ta kakacoka. Kullum manzo Allah sallallahu yana roƙon Allah al-mu'afat ko al-afiya, kamar da ke cikin sunan Tirmidhi, hadisi Abdullahi dan Umar: "Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inna as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astir awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yaday wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi, wa a'udhu bi'azmatika an ughtal min tahti." Kaga wannan al-mu'afat ke. Ya zo a cikin hadisi Abdullah ibn Abi Sarh, Allah ya kare yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "La tatamannu liqa al-adu." Kada ku kuskura ku ji a ranku wai Allah ya haɗa ku da makiya a ga abin da za ku yi. Abadan, kan ku faɗa kan wasallallahu afiya, ku roki Allah ma ya raba ka da haɗuwa da maki. Kakka zo kana mota ka ce Road safety to ya haɗu da ni in gan shi mana. In a Kano kan ka ce ɗan Karota to ya zo in gan shi mana. Ba wai na cewa su dole makiya ba ne, amma dai sukan kawo mutum matsala. Kai a tsaye da kai ma ana wani tattambaye ka, in za ka fito ka ce Allah ka amince min hanya. Kar ka yadda mafarauci ya fi ka tauhidi da tawakkali. Mafarauci in zai fita farauta, to akwai abubuwan da suke iya kawo masa tarnaki, da haka duk dabarar da zai ya kauce musu yi yake, har da ma ya shiga cikin wasu abubuwa na daban, ko a ce sai an yi ɗaurin jeji, ko sai a ce sai an yi gamba, ko a ce sai an yi kaza, sai an yi wankin hannu, abubuwa dai iri daban-daban na wasu na tsatsuwa, wasu kuma irin masu ɗan hasken addini har addu'a suke yi. Mutum ya yi nan sai ce to Allah banda beguwa, saboda beguwa tana in an ganta aka ce za a bi ta tana da shi'umci. Allah banda tunku, banda kaza, banda kaza. To har sai mutum ya je jejin ya dawo, sai Allah ya ƙyale shi ma bai sa wani abu ne. La tatamannu liqa al'adu, duk abin da zai bata lokaci kar Allah ma ya hada ka da shi. Kar ka zo kana cewa inda wanda ya isa izo in ya fasa bai haifu ba, a'a ba a'a, Allah ya sa ya fasa ya huta, kai ma ka huta. Ai ba tsoro ba ne, ko ba haka ba ne ba? Kowa ya aikin gabansa. Salamun salamun, zabi sun gama kafi. Ya fi ko ba ruwan kowa da kowa, ko mahaukaciya ta yi ba kowa in ji bahaushe. Irin wannan yafi shine to wa bi mu'afatika, Allah na biyo ta hanyar rangwamanka. Na san kana da rangwame kuma kana yi min uqubatika. Daga cikin al-mu'afat shine ka je ka aikata wani laifi na asha ko na kaito, wanda ran da aka ganka mutuncinka ya zube, kimarka ta zube, ka bani ka lalace. To amma Allah ya so sai ya daddaba maka labule na rufin asiri har kai ka gama ba wanda ya ganka, kuma har ka dawo hayyacinka ka tuba zuwa ga Allah, kuma Allah ya karɓi tubanka. Akwai mu'afat ɗin da yafi wannan? Daga cikin mu'afat, Allah ya baka iyayen da ba za ka ji kunyar nuna su a ko ina ba. Amma akwai wanda uktuliya yana jin kunya a ce wasu wane na iyayensa, saboda iyayensa suna da wani baƙin laifi wanda shi ma ba zai so a nuna su ba.
Ba wai lalle aibi na jiki ba, to hatta aibi na jikin ma, kar ma Allah ya jarrabi iyayenka da wani aibin da in an faɗa zaka ji kamar cin zarafinsa ake yi. Duk da kullu fatatin bi abiha mu'jaba. Ko a jarrabe ka da 'ya'ya waɗanda ka ji a duniya firgicinka da fargabarka a nuna su a ce 'ya'yanka ne, ko a yi tagin ɗinsu da kai. To shi ma wannan yana cikin mu'afat, Allah bai jarrabe ka da wannan ba. Ko a jarrabe mutum da mata wacce za ta hana shi sakat duk abin da yake samu a duniya, amma dai ita matar ta zai masa jahim, ya kasa samun kwanciyar hankali da nutsuwa, kuma a jarrabe shi da ita. To wannan addu'a ina gaya muku waɗannan abubuwan ne don ku gane mahimmancin ta, sanda kuke yin ta ku san me kuke roƙo. Wallahi da za a ce maka addu'a muke so, kawai ka ɗaga hannu ka ce Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa bika minka la usi sana'an alayk anta kama asanita ala nafsik. A tashi shikenan ka roki duk wani alherin duniya. Yafi ka zauna kai ta yin abin da ba haka ba. Don manzo sallama ya fi kowa basira da ganiya, amma yana tsayawa inda Allah ya tsaye da shi, kuma in aka ba shi dama ya amfani da kwakwalwarsa ya yi abu, yana zaɓar abin da ya fi alkhairi, ya fi kyau, ya fi dacewa. Ba a taɓa lokacin da za a ga manzo Allah zai yi addu'a ya ce a karanta kaza, a karanta kaza, ba haka yake ba. Addu'o'insa yake yi. In da gaske san Annabi sallallahu alaihi wasallam kake yi, to a ganka kana ƙoƙarin kwaikwayon rayuwarsa. Ta'sil ilaha wa anta taz'umu hubbahu, hadha la'amrika fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda kana son wanda kake so, to za a ga kana ƙoƙarin kamanta yi masa biyayya. To wa bi mu'afatika min uqubatika, Allah ina neman rangwame, na biyo ta hanyar rangwamenka da kake yi wa bayinka, lafiyar da kake ba su, cire su daga cikin zirin waɗanda za ka jarraba. Wajen idafar wato waɗannan sifofin zuwa ga waɗannan sifofin yana tabbatar da dalilin cewa a wato Ubangiji subhanahu wata'ala tsarkakakken sarki mai girma da ɗaukaka, dukkan alheri daga gare shi yake, babu wani sharri wanda yake na Ubangiji ne. Amma idafar sakhat ila rabbi wal uqubati ila rabbi dalilin ala anna asla hadhihi sifati ko asla ta'thiru anna asla ta'thiriha minhu, cewa babu wata uquba da za ta faru sai Allah ya so ta faru sannan ta faru. Duk da cewa idan za ka yi magana da Ubangiji dole ka yi ƙoƙari ka sanya wa harshenka tufafi na ladabi, kamar yadda Allah ya koyar da mu a Ƙur'ani. Aljanu suka ce wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi, sai asharrun arada Allahu biman fil ardi, man fil ardi ba a sai ce urida, sai aka gina aikin alama lam yusamma fa'ilu. Fa innahu yake cewa fa innahu sayahdin, ko allazi khalaqani fa huwa yahdini, wallazi yumituni thumma yuhyini, wallazi huwa yut'imuni wa yasqini. Qira'ar Yaqub, wa idha maridtu, da ce wa idha amradani ba, fa huwa yashfini, shine yake bani lafiya. Qira'ar jumhur kuma allazi khalaqani fa huwa yahdini, wallazi huwa yut'imuni wa yasqini, wa idha allazi yumituni thumma fa idha maridtu fa huwa yashfini, والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ‘Yan uwa, wannan kenan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
To, wa bika mink, ya Ubangiji, na zo wajenka, ina neman alfarma da kai a halin yardarka, halin karɓarka da kake wa bayi, halin afuwarka, halin azartawarka. Minka, ka tsare ni daga yanayinka da kake da shi na iko da adalci wajen hukunta bayanka, wajen hana su, wajen watsar da su in sun cancanci watsarwa, wajen azabtar da su. To Allah, na biyo wajenka don ka raba ni da wani yanayi naka da kake yi saboda isakka da buwayarka da adalcinka, amma na so abin karamci. Shi yasa Alqadi Iyad yake cewa taraqqin min al-af'ali ila munshi'il af'al. Asali kana fara daga ayyukan Ubangiji, ka kuma isa zuwa ga Ubangijin da kansa. Mushahadatan lil haqqi wa ghaibatan 'anil khalqi alladhi huwa mahdhu al ma'rifati alladhi la yu'abbiru anhu qawlun wa la yadhbuhu wasfun, fa huwa mahdhu at-tauhid. Wato tarakki kake samu daga kana farawa daga abin da yake da alaka da halitta kai tsaye zuwa ga wanda ya halitta gaba ɗaya, sai halittar ma wato sai ya zama tunda fushin Allah, ita sifar fushin, asalin sifar fushin azaliya ce abadiya, tunda sifa ce ta Ubangiji, sifa ce fi'iliya da Ubangiji in ya so ya yi ta, in ya so ba zai yi ta ba. Amma tasirinta shi kuma yana da alaƙa da halitta, domin tasirin fushin wani abu ne yake sauka, shi kuma wannan abin da yake sauka halittacce ne. To sai ka sauka daga asalin halittattu ma kasantattu, ka koma zuwa ga Ubangiji wanda yake baya karewa, ba shi da farko. Wannan wani zaurance ne dai sosai na masana Allah. Wa qat'ul iltifati ila ghairihi wa ifradihi bil isti'anati wa ghairiha. Al-Imam al-Khattabi, Allah ya ji kansa da rama, yake cewa wa fihi ma'nan latif. Da a cikin addu'ar nan ta Annabi sallallahu alaihi akwai wata tausasasshiyar ma'ana. Li'annahu ista'adha billahi wa sa'alahu an yujirahu bi ridahu min sakhatihi wa bi mu'afatihi min uqubatihi, war rida was sakhtu diddan kal mu'afati wal uqubati. Falamma dhakara ma la didda lahu wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala ista'adha bihi minhu la ghayr. Nan an kawo yarda aka hada ta da fushi, an kawo mu'afat aka hada ta da al'uquba. Wayannan dukkan su asalin su mu'addaha, abin da yake samar da su shine wata sifa da zai yi ka iya tunaninta in ba a zatin Ubangiji. To da aka shi yasa sai aka kawo kowace da kishiyarta, saboda akwai alqadrul mushtarak na irin sifofin da muka sani, sai dai wacce take da tare da Ubangiji laisa kamithlihi shay'un. Amma da aka faɗi Ubangijin da kansa, saboda shi ba shi da kishiya, to sai ba a haɗa shi da wani abu daban ba, sai aka haɗa shi da shi. La malja minka illa ilai wa bika minka. Kaga ana aka amfani da kaful khitabi da kaful khitabi, sai a wajen bayani ne kawai zaka faɗi muta'allaq din. Subhanahu wa ta'ala. La usi thana'an alayka, ya Ubangiji, bazan iya kaiwa matuƙa wajen ƙirge kalmomi na kirari da zan zuba su gare ka ba, ya Ubangiji. Duk kirarin da zan maka har na gama, akwai babin da ban shiga ba kuma ba zan taɓa shiga ba. Da zan iya, to da yanzu zan fara, da ana kaiwa ƙarshen yi maka kirari, to da zan ɗora kaina sai na kai ƙarshe da in marairaice kamar abin da nake so. Amma ba zan iya ba, la uhsi, ba zan iya ƙirge sana'an kirari alaika da zan zubo maka ba. To amma zan taƙaita da waɗanda na sani ɗin kalmomin kirarin, da waɗanda ban sani ba. Bari in ce anta, kai Ubangiji, kama asnaita ala nafsi, kawai yadda kai wa kanka kirarin, nima na karɓi wannan, na ɗora ka a wannan bigin. Saboda haka abin da na gaza ka cika mu. An fahimta? To shi kuma Allah yana so ka yabe shi, Allah yana so ka farzanta shi, Allah yana so ka yi masa kirari, kuma duk inda ka kai fa baka gaba ba. Shi yasa aka ce alhamdu lillahi, kamar duk wanda aka yi wa yabo da kirari Da godiya a duniya, to an taƙaita, kuma akwai abin da bai cancance shi ba, wani ne daban ya cancance shi. Shi ma wancan ɗin akwai abin da bai cancanta ba. Gamammiyar godiya da kirari da yabo na Allah ne shi kaɗai, kuma akwai abin da ɗan adam ma har ya koma ga Allah ba zai isa zuwa ga ƙarshensa ba. Kai, akwai abin da ko babin ma ba za a haska masa ya gane ba. To kawai, ya Allah, kai ne kamar yadda ka ce kai ne. Haka abin da ban gane ba na ban maka, kuma na yarda da abin da kake ce, na yarda da kai a haka. Anta kama asnaita ala nafsi. Ibn al-Asir yake cewa ai la ablughu al-wajiba fi thana'i alai, abin da ya wajaba ma na kirari na san ba zan iya ba. Ar-Raghib al-Asfahani, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa ai la uhassilu thana'an al-ajazi anhu, la uhassilu thana'an li'ajzi anhu idh huwa ni'matun tastad'i shukra, wa hakaza ila ghairi nihaya. Anta kama athnaita ala nafsik, ya Ubangiji, kai ne Allah me wa'annan sifofin da suka cancanci a yi kirari, a zubo maka kirarin, kamar yadda ka aje kanka, ka san kanka, kai wa kanka kirarin, to ni ma na yarda da wannan. Saboda haka duk kalmomi na tattare su a wannan wajen. Imam Nawawi yake cewa a nan akwai nuna yarda da cewa kai gajiyayye ne, hatta a wajen godiyan ma ka gaza. I'tirafun bil ajzi an as-sana'i alayhi wa annahu la yaqdiru ala bulughi haqiqatihi wa raddu as-sana'i ila al-jumlati duna at-tafsil wa at-ta'yin. Fawakala dhalika ilayhi subhanahu al-muhit bi kulli shay'in jumlatan wa tafsila. Da ka san kai gajiyayye ne, to sai ka tattara ka jingina wa Ubangiji wanda shine cikakke mai kamala subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace. Wannan ya nuna maka cewa hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon wayannan abubuwan, to waye kai da ba za ka roƙa ba? Wannan addu'a ce da ya kamata mutum ya lazance ta. Wannan yana nuna mana to me alaƙar wannan da du'a? Alaƙa ce wadiha, manzo Allah yana yin ta a sujada idan yayi sallah. To me alaƙar du'a da kitabul Qur'an? Saboda ita sallar dare ai Qur'ani ake karantawa. Ita kuma addu'a Qur'ani yayi umarni da ayi ta, kuma Qur'ani ya ba da salo ma na addu'o'i da za a yi. Allah ya sa mu dace. Na'am, sai Allah ya ce, sai manzo Allah ya ce.
قال حدثني عن مالك عن زياد بن أبي زياد عن طلحة بن عبيد الله بن كريز أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة، وأفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي: لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
قال المصنف رحمه الله تعالى: وحدثني عن مالك عن زياد بن أبي زياد. زياد ابن أبي زياد ميسرة شيني أبو زياد المخزومي المدني الدمشقي، مولى عبد الله بن عباس ابن ربيعة المخزومي، wanda yake thiqatun ni'abid, ya rasu shekara ta 135, yana cikin malaman Imam Malik. An Talhata ibn Ubaidillah ibn Kariz a watan ruwayar Yahya al-Laythi, amma a ruwayar Yahya al-Laythi ibn Qurais, a tabtin ruwayar Yahya al-Laythi ke. Amma Zarqani, Allah ya ji kansa da rahama, ya rinjayar da hatta a cikin ruwayar Laifi din ma bi mukabbarun ne wa laysa musaghar. Yace bi fatahil kafi wa kasrir ra'i wa iskani tahtiyya wa zayin manquta wa huwa al-Khuzai, shine ce al-Khuzai Abu Abil Mutarrif al-Madani, wathaqahu Ahmad wa an-Nasa'i wa rawahu Muslim wa ashabus sunan, wa huwa tabi'iyyun, yana cikin rijalu Muslim da ashabus sunan al-arba'a, tabi'i ne. Wasu suna zaton cewa shine Talhat ibn Ubaidillah at-Taymi, ahad al-asharat al-mubashirin bil janna. Wannan kuskure ne, wahami ne, ba shi ba ne, wannan tabi'i ne. Ibn Abdul Barr yake cewa la khilafa an Malikin fi irsalihi. Wannan hadisin hadisi ne mursal, domin Talhat ibn Ubaidillah ibn Kariz lam yalqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, da haka al-hadisu Fi aslihi mursal kama awradahu Malik rahimahullahu ta'ala. Amma mawsulun ne inda Tirmidhi min hadisi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, wa rawahu al-Bayhaqi min tariqi Malik mursala. San haka ma'ana hadisin ingantacciya ce, kuma wa thabata mausulan min hadisi Abdullah ibn Amr ibn al-As, cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalud du'a'i du'a'u yawmi Arafa. Mafificiyar addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Abinda ake nufi shine duk addu'ar da kai tana da girma, amma wacce tafi kowace girma a wajen Allah, wanda kuma in kai addu'a Allah zai baka lada, amma wacce ladan ka yafi yawa ita ce wacce kai ranar Arfa, kamar yadda Abul Walid al-Baji ya faɗa a cikin Al-Muntaqa, Allah ya ji kansa da rahama, ai a'zamuhu thawaban. Sannan duk wanda ya je ya addu'a dab yake da Allah ya amsa masa. To wanda ya fi kusanci da Allah ya amsa masa shine wanda ya addu'a ranar Arfa, kamar yadda Abul Walid Allah ya ci kansa da rahama ya faɗa, wa aqrabuhu ijabatan. To yawmu Arafa, ranar Arfa, ita ce ranar 9 ga watan Zulhijja. Wasu malaman suka ce a kinaya ce ta cewa gaba ɗaya a lokacin da kake cikin yin aikin hajji. To amma magana ta gaskiya shine ranar Arfa aka keɓance, to ita ake nufi. Batta a yadda manzala sama ya keɓance ta, domin tana da falaloli da mazaya da yawa wanda wasu ranakun ba su da shi. To ya rage matsala, shin wannan ta goma shin ya taƙaita ga iya waɗanda suke a Sa'idu Arafa, ko kuma ya shafi kowa da kowa? Az-zahir wallahu alam, har wanda yake China da wanda yake Najeriya da wanda yake Niger da wanda yake Kamaru da Chad da Morocco da Ghana da sauransu. Ko a ina kake, in dai wannan ranar Arfan ta zo maka kana musulmi. To sai kuma idan ya zanto ku kun ga watan Zulhijja, wato ba ku ga watan Zulhijja ba har sai da ragowar, har sai da mutanen Makka suka ganshi da kwana ɗaya, zai kama kenan ku yaushe ne arfakku, yaushe ne ranar arfakku? Zai zama a Makka ana sallah, ku kuma a ranar ce arfakku, ko kuma ku kuka gani kafin Makka, sai ya zama mai ranar da za a yi Arfa, ku kuma tuni ranar arfakku ta huce. To tunda manzo Allah sallama ya taƙaice mu da bautar Allah da ganin wata, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata Sha'ban 30, kuma akan wannan muke bautawa Allah subhanahu wata'ala. To dan haka sai ya zama ranar da shari'a ta yadda ku yi Arfa, as-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yuftiru an-nas. To ranar da sarkin musulmanku ko shugabanku ya yarda bisa ga ka'idar musulunci cewa ita ce ranar Arfa, a ranar kuke fuskanta Ubangiji, to wannan rana ita ce ranar Arfa. Idan kuma ka yi addu'a a ranar Arfa ɗin kuma don fatan karɓuwa a wajen Allah, ranar da aka ce kuma a ranar musulmai suna tsaye a Arfa, kai kuma kana garinku kuma ya saba da kwanan watan, sai ka tsaya ka sake bautawa Allah da addu'a wanda ba zai kallafa maka ba a wannan rana. Kawai abinda ba za ka yi ba shine ba za ka yi azumi ba ranar idin ku ci. An fahimta ko? Raguwa ko bincike akan haɗuwar hajji da Arfa rana ɗaya, ranar sallah, tsakanin haɗuwar idi da Arfa rana ɗaya, wannan malamai sun yi bincike da yawa. Ina zaton Malam Dr. Jalo Jalingo yana da rubutu a kai, Professor Ahmad Murtala yana da rubutu a kai, Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo yana da lacca da ya mai faɗi akan wannan bayanai, kuma dukansu sun yi bayanai na ilimi sosai. Ina kyau san kamar Malam Alƙasim Hoto ma, in ban manta ba, na taɓa jin yayi tafsiri da bayanai na ilimi ƙwarai da gaske da athar da kuma maganganun malamai. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi baki ɗaya. To wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafificin abin da na faɗa da ni da annabawa da aka aiko su kafin ni, to shine irin wannan addu'a.
Ya zo a wani lafazin a hadisin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa aktharu du'a'i wa du'a'il anbiya'i qabli bi Arafa, ni da annabawan da suka zo kafina, ranar Arfa addu'ar da muka fi ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la. A hadisin Abu Huraira akwai ƙarar lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu bi yadil khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amma a riwayar Sayyidina Ali babu biyadihi alkhair. A hadisin Abdullahi dan Amr dan As inda Tirmidhi, shi kuma babu yuhyi wa yumit din, amma akwai biyadihi alkhair. Ibn Abdul Bar yake cewa to a nan kaga ai ita wannan kamar kirari ne ga Ubangiji, ko ba haka ba? A madadin Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, kawai sai aka buge da yi wa Allah kirari. To kuma duka masu hankali, masu tauhidi da malamai sun yarda cewa yi wa Allah kirari na ɗaya daga cikin hanyoyin roƙon Allah. Balma a wajen Larabawa, yi wa mutum kirari ba tare da an roƙe shi ba ya ma fi kaiwa matuƙa wajen cewa an roƙe shi. Kamar yadda mawaƙi ke cewa a azkuru hajati am qad kafani sana'uka inna shi mataka sana'u. Wai ni na zauna in ta ce ma ina son ai mun kaza da kaza, ko kawai in zauna in taimaka kirari, dan na san kai dama kirari ai wata sifa ce taka, a zo ai taimaka kirari. Dan haka yi wa Allah kirari ya fi saurin janyo maka amsar addu'a ma fiye da ka zauna kai ta faɗar buƙatunka. To shi yasa wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ba wanda ya cancanta a bauta masa, ba wanda ya isa a jingina masa halittu gaba ɗaya da al'amura da ke kaiwa da komowa, ba wanda ya cancanci a ji tsoronsa saboda kada ya samar maka da abin da baka so, ba wanda ya cancanta ka nufe shi don ka samu abin da ba mai bayarwa sai shi, ba mai aljanna wanda za ka neme ta a wurinsa sai shi, ba mai wuta wanda za ka nemi tsarinta a wurinsa sai shi, ba wanda yake da annabi ya aiko shi, yake da littafi ya saukar da shi sai shi kaɗai, ba wanda ake risinawa a yi masa ibada ta ruku'u da sujada da tawakkali da neman tanyo sai shi, sai kai kaɗai ya Ubangiji. La ilaha illa ant, la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Duk waɗannan abubuwan da muka lissafa da wasu abubuwan ma da suka shiga cikin ma'anar ba mu lissafa su ba, ba wanda yake tarayya da kai, kai kaɗai ne. Lahul mulk, da haka mallakar komai da juya komai. Na sha gaya muku, mallaka akwai doguwar mallaka, akwai gajeriyar mallaka. Amma gajeriyar mallaka wataran takan fi doguwar mallaka ƙarfi. Wanda ya gina gida shi yake da ownership na gidan, wanda yake haya a cikin gidan kuma shi yake da possession na gidan. Title na mai gida ne, maginin gida, amma absolute ownership na wanda yake haya ne a gida. Da haka yanzu da za ka gina gida ka ba wani haya, sai ka shigo masa gida ba tare da ka nemi izininsa ba, ka yi abin da ake kira trespass. Shi kuma trespass to land is a tortious liability. Ya zama doka ne wanda zai iya kai ƙararka kotu, ko da babu damage amma akwai legal injury, saboda shi yake da absolute possession tunda ya riga ya karɓi wajen a matsayin haya. To kaga an samu zahama kenan ta iko. Amma idan za a siyar da gidan, to wannan ba shi wanda yake da possession, in dai ba shi yake da title ba, ma'ana shi yake da mallakar gidan ba, to kuma ba zai mallaki haƙƙin ya siyar da gidan ba. Haka zalika in ba da hayar gidan, haya akan haya, sai dai akwai agreement sai a yi sublease. Amma babu wannan agreement din, wanda yake da consent din asalin mai gidan, to a lokacin shine doguwar mallaka sai ya zama ya fi iko. To shi Allah da gajeriyar mallakar da doguwar mallakar duk tasa ce. Duk wanda yake fa'idantuwa da wani interest na mallaka, to Allah ne ya cikin falalarsa da adalcinsa da karamcinsa ya ara maka na ɗan lokaci. Ku fa duba ku gani, yanzu muna rayuwa a wata ƙasa da ake kiranta Najeriya. Lokacin da Bature ya zo ya karɓe madafan iko daga hannun sarakunan gargajiya, A hankali a hankali sai ya doka, sai mayar da dukkan ƙasar ta koma hannun jagorori na siyasa. Yanzu tun da aka yi Land Use Act na 1978, dokokin mallakar filaye da kuma amfani da su na 1978, gaba ɗaya kowace jiha an mayar da mallakar filayenta ƙarƙashin gwamnan jihar a sashi na farko a Land Use Act, to be held in trust, ya riƙe su da amana. To kaifa da kake da gidanka, ana baka right of occupancy ne, ko dai statutory right of occupancy ko kuma customary right of occupancy. Wato an baka ne a sharaɗi. Shi yasa a cikin certificate ɗinka na occupancy, certificate of occupancy, akwai clause da yake magana akan haya da zaka dinga biya. An baka wannan filin, akan ce shekara 99, ka siya a matsayin shekara 99. To in ka siye shi, ka mallaki samansa da ƙasansa da hagunsa da damansa. He who owns the land owns what is in the land or whatever. To amma duk da haka akwai abin da baka isa kai ba sai gwamnati ta yarda. Akwai abin da ake cewa alienation, ko ka siyar, ko ka ba da jingina, ko ka kyautar da filin. Duk wani deed of assignment da za a rubuta, dole sai an nemo izini daga gwamnati. Wai ashe kenan ka mallaki abun, ka mallaki kamfani, amma baka saka siyar da shi ba sai ka je ka karɓo takardar izini daga gwamna a land cewa ya halitta ka siyar. Kaga ashe mallakar taka is not absolute kenan, bata zama sakakkiyar mallaka ba a garin ku fa, a ƙasar ku, a mahaifarka. Sannan in ma wajen gadarsa kai tun gabanin a Land Use Act, Land Use Act ba an yi shi 1978 ba? To idan kuma kai kuma filin ba aka yi sa'a tun 1930 ka mallake shi a wajen mahaifinka ko aka baka kyautarsa, kaga is deemed granted kenan. To shi ma dai still yanzu dole za a yi la'akari da cewa kana da haƙƙi da 'yanci a local government ne na customary right of occupancy da local government za ta baka. In kuma a cikin birni ne kamar a metro, sai gwamna ya baka. To still in aka bakan, kai ma ka ba da haya, to yanzu wata mallakar ta sauka ta zama ƙasan wata mallakar. Shi ma na ƙasan yanzu yana da wani iko da kai baka da shi. Amma yanzu ko gwamna ya baka izini na mallaka, bai isa kuma ya zo ya shigo maka gida ba. Bai isa haka nan zikau babu wani dalili ba ya karɓe, sai inda wani dalili na public interest ko kuma kai ka saba, kai abin da ba shi kenan ba. To amma Allah duk ba a yi masa haka. La mu'aqqiba li hukmi, wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi. In Allah ya baka aljanna, ba haya ya baka, an baka aljanna kawai. Kuma ba wani takaita, duk abin da kake so a aljanna kawai naka ne kai. Duniyar ce gaba ɗaya ta aljanna ta zama taka. Ba wani zancen restrictions, ba wani zancen ka yi abu wanda zai dace da dokar ƙasa ko dokar wani abu, a'a. To shi yasa lahul mulku, Allah shi ke da sakakken mulki. Walahul hamd, kirari da godiya da yabo duka nasa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah shi ke da iko akan komai fa. In Allah ya so, sai ka ce ba za a yi abu ba, sai Allah ya ɗauke rayuwarka sai a yi abu, ko sai Allah ya ɗauke damar ya mayarwa da wani, wani ya zo ya ce a zo a yi abu. Shi yasa lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi yasa ka kiyaye Allah. To sanda ka zuba wa Allah wannan kirarin, to shi kuma Allah ya san me kake buƙata, ya san me yafi dacewa da kai, sai Allah ya maka abin da zaka. Shi yasa ranar Arfa, alhamdulillah, mun gode wa Allah, a ranar Arfa yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya sare mana muke yawan maimaitawa, musamman in kana ganin lokaci ya kusa ƙurewa, rana ta kusa faɗuwa, shikenan ka ji kamar ranka zai fita saboda ƙoƙarin Allah ya sa abin da ya kamata ka samu ka samu. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Kuma a cikin falalar zikiri a nan mun yi bayani cewa in ka karanta ta so 10 za a rubuta maka ladan ka 'yanta bawa. In ka karanta ta so 100 za a rubuta maka lada 100, a kankare maka zunubai 100, a ɗaukaka darajar ka 100. Kuma a wannan ranar ba wanda ya yi wani aiki na nafila na taɗawu'i wanda ya kai ladan yawan naka, sai dai fa wanda ya yi sama da yadda kai. Allah zai baka kariya daga dukkan abin ƙi a wannan lokacin, kuma sannan har yanzu Allah zai biya maka bukatunka. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.